Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Wato Shehu da ƙarfin siya kake rawa an baka
Sauri kake ne, ai
Ba
rawa.
wallahi wani rawa ike
magana ba.
Wallahi aljihunka tab yake Ale Shehu.
wani daga sa kiɗan ma bai bari mun tashi ba wani wai a shigo.
Wa Allah kuwa wannan azumin nan.
Waye ce da kai? Na zo ina jin yunwa na ci biskit kuma?
A shigo.
Ayo ai ba wannan yunwa ta minti 5 ce kawai.
A? Aba malam.
Azumin nan kake kallon hari kake kamar.
Yo kai ba kai mai hari? Haka zaka shiga hakan nan?
Ina ma mu dora ma ina ma ana fansa.
Waye baka sani ba.
Eh.
Ai in aka fara wannan azumin sai dai ka riƙa shan ruwa da ragadada.
Daga
To ragadada kake kai mutane. A ragadada kake kai mutane.
A ni tsiran tukuba nake kaiwa Ale Shehu.
Sai to ko ba ko? To sai ka je ka ne.
Kuma ai yana ta'adin.
Yana yi eh.
Kenan tukubar in dai ba shi ake so ba.
Me kan rago sai ya ci ba kashe shi.
Eh ba.
Wani shi zai kashe ni rago.
A to.
Masauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Muƙyaƙyata. Yau ma kamar kowane mako gani, ni ne Shehu Hassan Kano, kuma nake so ku gaisa da garkuwa.
Haka yake.
Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci domin mu kyam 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 da ku kuma Galadiman Ciro Ringim.
Sunansa Salisu Umar Jiramin Iyashi, wannan wanda yake gaisa da ku. To ina kuma shi Galadima Ciro Maringi.
Iman.
Ka san Alai Shehu an yi bikin hakiman Kutumbawa. Sun aurar da yara da kuma saukar Kur'ani.
Allah sarki.
Shi Salisu ban samu na gaya masa ba.
Dama kuna sauka Qur'ani? A'a, yau ba tambaya ba ce Salisu.
Alai Mustapha kuna jin sa.
Ai daman su asali mutanen gunki ne.
Matin bayyana bata ne?
Eh?
Ai su asali daman mutanen gunki ne.
To,
Shi yasa suke bautawa Allah tun farko.
Tun farko wallahi gunki muke, shi yasa tun farko muke bauta Allah.
to me kai gunki?
Eh?
Ka gaisa da masauraro.
Jama'a barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan fili namu mai tarin albarka, wanda kuma babbar ibada take gabato mu, kuma mu ne muku albishir da sake haɗuwa da mu da ku insha Allah wani bi satuttuka masu zuwa.
Haka. In Allah ya yarda. Allah sarki. Wai kai babu dantse, idan ana azumi, kai a sana'a ka ta shan fawa da azumin ka, da akwai wani soyayya da kuke mai daɗi wallahi babu dantse da azumi.
Eh. Wanda yake zuwa ake kawo shi da sassafe?
Wallahi tallahi, ni wannan takaɗin ba, takaɗin ba, takaɗin ta, tankan, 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 tankan.
Eh, to ai wallahi Salisu ko?
Wato kai, wato ne abin da ya faru, kana ji baba dantse, ni a wancan lokacin, billahi da Allah har wani kuma su ne kana yi.
Eh, gefe guda yake goma. Na'am. Eh.
To ana zaune kawai sai in ka soyayya ne wani a takarda wallahi yaya na ya taba siya.
Baba dan tsefa ya samu fa.
A'a.
Bari Shehu.
Shehu ya
To ya aka yi da kwa kai?
Wallahi na nuna. Ai kaga wai okay lokacin da nake soyayyen nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kake soyayya?
Ai kaga akwai Alai Sufiyana a nan makoci na.
Eh.
Yace wallahi Alai ba ƙaramin sani ne maka ba tun kana ɗaukar langunan soyayya nace a ai gada ce ta kare kuma ba.
A'a, shi wannan na 'yan shekarun bayan da maman Bila take ɗoro ma.
Eh. Na shekarun ba. Da wa take doro mun?
Maman Bila. Yo ba a gida ake soya ba kake ɗaukowa?
A ba ni nake soya da kaina ne.
A'a, ba dan tsaye wannan suya ba za ka iya ta ba. Wannan abin da ya sa yayana kana ji, yayana Kabiru Hassan soja.
Alai Shehu sai da mutanen Wafa suka ce in sa sikeli. Eh, eh. Na'am. Na'am.
Ai ya taɓa tambaya ta ce ka manta ƙofar gida ka kawo ya ɗauki wajen na 3,000 ya tafi da shi.
Soja ba gayya ba. Ɗauri babban ɗauri ba.
Kwana wajen nawa yana amfani da shi. Ya ce baba dan tsaye na soyayyen nan ne, ya ce wallahi wallahi ya da ku ne, ya da ku ne.
Kuma da ya sa sai a kuma yi mara.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kuwa. Eh.
Baba dan tsaye Allah ya kawo arziki.
So eh?
Au dama har yawo kake kana wani?
Ya wai ƙirshe a kamara.
Ai ɗauka nake gada ne.
Ragadat.
Jifa na suka yi Alaji.
Ragadada ta hana shi riga. Ragadada ta hana shi ragadada ta hana shi riga.
Me rakatata.
Wato
Ta hana shi
Eh,
kana ji ko Shehu?
riga.
ina jin ka.
Ka san watan azumi ya taho. Kuma al'umma da dama sukan yi ziyara.
Haka.
Eh, a wannan watan azumin.
Wallahi malam.
Kuma masu hannu da shuni suna buɗe hannayensu.
Suna taimako.
Fa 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 su buɗa. Eh, wasi'an. Ka gane ko?
Kowa lihan ne ma dai.
Allah kuwa, saboda ka a yanzu ake buga tambarin yaushe rabo ƙauna da masu ido ba mu gana ba da masu shuni.
Gaskiya ne. Ido da ido ba ku gana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai.
Ko ba haka ba?
Baba
Yauwa,
Gaskiya ne.
Dantse, Kano fa ta ɗauka.
eh, haka.
Kuma alhamdulillah Salisu shekaru kaman 3 da suka shige. Kawo wannan ma da za mu shigo.
Na'am.
To mutane fa ana motsa wajen taimakon juna.
To Allah ya sa.
Eh, ai Salisu yana tambihi
Kuma Allah da za a yi.
Allah ya ba mu ikon taimakawa mu.
wata ran muka zo nan. Sai ya wube tambihi kama sai kai tambihi.
Allah ya ba mu ikon taimakawa.
Kai ne dai, kai ne dai, kai ne dai wata shekara ka taɓa yanka raƙumi ko wuyan baka ban ba. To ban sani ba ko za ka sake yankawa.
Gaskiya, ni na rasa abin da Salisu.
To aka kayan kasa.
A'a, ni ba sa da yanka
To,
Ai ni
ba.
an yi turu.
ba rama shi na yanka.
Raƙumin?
Raƙumin?
Eh.
Ka ƙi ban wuya?
A baka wuya.
Don an baka wuya, an baka kaga shi fara kumi komai nasa daraja ne da shi.
Wuya in an cashe wuyan nan bai da kasan tabarma haka yake akwai.
Kwarai da gaske.
Wallahi kuwa.
Kashinsa, fitsarinsa,
Eh.
Ni da gangan ma ke cewa nage daɗi 10 sani, ai raƙumi shi
fatarsa, duk abin da ka.
Eh.
To
nage daɗi 10.
Allah.
saboda haka in kana so yanzu zan tanadan
Allah kuwa.
Eh, tunda an masa kirari ma a Qur'ani ba?
ma kashin bana.
Eh, na?
Zan tanadan ma kashin.
Yo,
Kashi.
To abun duniya me?
A'a.
Wai sarkin fa ne bai da ƙaho ya ce bari ma baɗi ta zo ko fato zan bayar.
A to.
Allah.
Abin da yasa Abin da sa ba zan karɓa ba.
duniya me? Eh.
Ne nake da dallatin hakimin Rano kuma ka ban kashin raƙumi.
Dallatin Sarkin Rano.
Ai, dallatin Sarkin Rano.
Eh.
Kuma ka ban kashin abin dallatin Sarkin Rano shine manaja ba.
To ai za ka samu 'yan kuɗaɗen sayan itacen suya.
Yo, har guda nawa zaka ban da zan siyar raƙumi ɗayan? Kashin nasa guda nawa zaka Hawa Salisu.
Wani da ya zo neman raƙumi, kashin raƙumi a kara aka ce ai babu, sai ya ba da kuɗi, ce to bari sa sake kashin na gani.
Ba kuma suka yi.
Sai ana kashin. Ba sai sun yi ba dai sai za a ce.
To.
Wato Alai Shehu, ka san kowane ɓangare.
Mutane akwai barga.
Eh mana akwai, a'a ba burga ba ne.
Ya hana kashin.
Wallahi Allah kuwa.
Raƙumi kawai dinga ba
Ya kana shi.
Eh, ya hana shi. Wato kowane ɓangare da irin al'adunsu idan azumi ya zo.
Wannan haka yake.
Kware kuwa.
Yawa, ku kanka kai ma nake jin an taɓa ɗaura ma ɗan duk nunu ne?
Ni?
Eh.
Tashi na yi kala kala.
Yawa. Shikenan tashe ta haɗa mu a yamma ƙasar Yarabawa. Alhaji, kowanne aka ɗauko sai ga Berebe an ɗauko an ɗaura masa zan bugi.
To, shi bai raba.
Shi bai raban kansa.
To fa.
Ai muna haɗe tun da mu 'yan ƙasa ne, su kuma muna tare da su. Sai ne ɗauka to Hausa ba daɗi yana sai buge ana kaka buga.
Ba daɗi.
Sai buga kaka sai buge.
Sai buge.
To kaga zan buge ne kar ka buge.
Eh.
To shi wannan sai aka ɗaura masa a cikin Hausawan da suke zuwa daga ƙauye, kasan ana zuwa kudu aje a yau tasha. Sai a raba azumi ko wajen kwana 20. Mutanenmu na ƙauye nan suna zuwa da masu nakiya da garma ne da menene. Ana zuwa duk a nemi abubuwan da za a dawo gida a yi wa yara hidimar sallah.
Hidimar sallah ba.
To shikenan sai aka ɗaura masa zan shigo. Alhaji, igiya aka sa masa maza huɗu. Yana ja karna ana zan shigo kar ka shigo, zan shigo kar ka shigo, dirin gizo ga mai shirin shiga da karoja mai shiga ka ta kora ya taho kar ka shigo zan shigo ka shigo eh kar ka shigo dirin gizo eh.
Gizau. Allahu akbar.
In ya ja yayin yunkuri sai a fusko shi.
Ha.
A yunkurin nan da zai gaya ma, ka san da garwan manja ba a jarka ake zuba ba, lokacin jarka ma bata zo ba. Ana zuba ta ne a garwa. Garwa a yi mata fafan baki ko kuma a sa tunkuza an man kuli ne a dode sama. Yana yunkuri ana kar ka shigo ana zan shigo kar ka sai ko doki garwan manjan nan. Sai garwan manjan sai ta bi siminti.
Subhanallah.
Tun tana dil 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 sai ta dinga duk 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 ya
Duk ta zube. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alai bai rabi sai ku ta ga manja ta cikin rariya. Sai ku ta zaburo ta fito. Menene ya same ka? Yaro kiri-kiri na kaka siga, kaka siga yana sai ya siga.
A to.
Shi mai jan da yaron kirki.
Eh.
Ana yana kar ka shigo sai a yana kaka siga, kaka siga yana sai ya siga. Ga sai ya siga yi siman ga wannan. Wala wala sai ka baka. Sai ka baka kuɗin ka. To.
Ka san Tijannawa sun taɓa zuwa suka je suka ɗaura irin mai kirina ne.
Na'am. Kiriniya?
Eh.
To.
To shi an ɗaura masa igiya a jikinsa.
To.
Haka aka zo ana mai kirina ne, wa ya sa ka ne ba ya ɗau wannan ya ajiye ya ɗau wancan ah iya ɗauka wata kuya shi tafi ƙarfinsa.
Sai ta dawo.
Eh, ta yi taga-taga ashe shi mai gidan ko abinci ne ba a gama ba ko me ya faru duk ya kule.
Eh.
Iya zaune a gida ya haɗa rai yana kallon su. Ai da suka shigo ma sai gama tukunna ma ba ma wata alama fuska ai sai su tafiya su.
Yawwa.
Sai kawai aka ci gaba da yin tashi.
Mai kiriniya iye
Wa ya sa ka ne baba mai kiriniya.
Na kwaram.
Iya ɗaukar tukunya da ya taga-taga gaya ma sai tija suka faɗa ita. Sai ko ruwan nan ya tarwatse gaba ɗaya mutumin sai ya taso. Ya ce ka fasa tukunya.
To.
To su yara tunda suka tukunya ta fashe shi ko mai kiriya duk ruwa ya jika shi.
To sai suka saki igiyar.
Sai suka yi waje da gudu.
Yawwa.
Kuma suka saki igiya.
Suka bar mai
Da suka yi igiya shi ma mai kiriya sai tunkuɗe mutumin.
Ah, mai gida?
Shi ma sai ya waje da gudu. Suna zuwa ƙofar gida an fara dariya kenan sai suka mai kiriya na koma baya.
Ah, me ake?
Ai mai gidan ne ya take igiyar.
Ai ku an mun na dungura.
Da ya gama koma da suka gama gudu shi har mai gidan ya fara dariya shi ma kayan layan sai kawai suka yana koma baya.
Ya gama rufa sai.
Ya ce da na fa ake yi. Ashe take igiyar yayi.
Ya zo ya tukunya Alaji.
Eh.
Shi wannan ba wanda ya maka shedi.
Eh.
An maka shedin kada i shigan, amma da i shiga sai ya zama masa matsala.
To.
To.
Ka san da a cikin birni a cikin gari akwai 'yan gidajen haka masu zaman kansu.
Eh.
Eh, kafin a koro su waje.
Mata masu zaman kansu a cikin birni.
A cikin birnin fa.
Yawwa.
Eh.
Shi kenan shi sai ɗan shekara 2 baya nan.
To.
Saboda haka bai sani ba. Ina dawowa suna can majalisa da abokansa sai ya kira wani abokinsa ya ce yau ka yaka ni.
Tashi za a komi.
A'a oho, ya ɗauko shi dai a Vespa suka tafi gidan karuwarsa.
To.
To.
Budurwa tas kai.
Eh, yawa. Ko kuma yawa, eh.
To dai ɗan saya.
Yawa, eh.
To da ya zo shi wannan gida da ya saba zuwa yarinyarsa da ya saba zuwa, ashe an tashe su.
Ya je wajen yarinyarsa. Yawa. An tashe su daga wajen.
Shi bai sani ba.
An kore su, an mai da gida gidan aure.
Saboda haka sai ya ga mutane a dakali a ƙofar gidan. A zaune suka ce masa, ina za ku je? Suka ce, ya ce, ina iwanku?
Ina uwanku, saboda ya san cewa gida ne ba na kuma abun nan.
Eh, ina iwanku?
To fa.
Sai suka ce babu. Suka yi shiru suka zuba mai ido.
Sai suka sai
Kawai sai ya shiga ya ce, in mu je, ya ja abokinsa suka shiga ciki.
Na'am.
Ai da suka shiga ciki abin da ya fara tararsa sai nafkin ya tare shi.
Na yara.
Na yara.
To.
Irin na tawul tawul nan da ake dawa da ake wankewa a kuma sawa yaro.
Eh.
Shikenan ai sai ya ɗaga kai sai ya ga matan aure ne a ƙofa, duk an sa 'yan haya a gidan.
Subhanallah.
Wata tana talge, wata tana tankaɗe, wata tana kaɗa miya, wata da ɗa a cinyarta ma tana ba nono,
To. Eh, haka ne. An canja ne. Ana ba shi mama.
Eh.
kuma tana harkar girkin.
Shi kuma ya ce ina
To fa.
Shi kuma ya ce ina iwanku, sai ya ce a mu koma, mu koma.
Ina Koma.
Ba nan ba ne.
Ba gidan ba ne.
A ya ba gidan ba ne, kai da kace gidan ne ka sani, ya ce a mu koma, mu koma.
Koma.
Ai kan su dawo soro, ashe mazajen gidan ne waɗannan.
Sun Inna lillahi wa inna
Sun tanadi tsimangiya.
Suka kulle
ilaihi
Su samu dorina.
ƙofar gida.
To amma su mazan gidan sun mata gidan yadda yake da.
A to amma to da ba sai yi tambaya ba.
Ai, da sai su ce a musu Eh, gaskiya ne.
A wannan su bai watakila sun shekara ma a gidan.
Eh, ba mamaki.
To ko duk wanda zai zo dai ita bai sani ba yanzu ya sani a tunaninsu. Kuma shi ina yawankun da yake kaga ya nuna fitsararre ne.
Eh.
Ai ko suka samar.
Suka dinga ajiye mar.
Suka dinga samar da shi da abokin ina wallahi ni rako shi nai. Shi kuma yana ya iya iya yawo Muhammadu iya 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 aw ayi wa iya ma suka a mu za ka yi tsamin baki ya ce ya iya ya iya iya uwa
Haka nake.
Haka ne.
a aiki aka ji ƙarya kake yi wallahi sai ka yi magana suka zane shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Da shi aboki yana wallahi ni ban sani ba kuna ji ta zo mu je. Shi tasa da ɗan sauƙi amma shi da suka zane ma jikinsa ya burɗin burɗin.
Tas.
Ai ba su
Shi ke da sai ya fito suka sake shi.
Ai tun farko ya riga ya lalata.
Ya buga Vespa suka tafi da abokin sai karkarwa yake.
Ya ce abokin kai.
Sai da suka je majalisa ya ce da abokin ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ka faɗa ka ce ga abin da ya zame mu sai na ci mutuncinka. Mara mutunci shi kenan suka koma aka je majalisa aka kwanta shi sai tsuma yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai tsuma yake ya ce can ita da abokin shi bari shiga gida yi wanka.
Yawwa.
Ina mutuwa yana tashi aboki ya ce ai kunji kunji.
Kun ji abin da ya faru wallahi tallahi.
Abin da ya faru zuwa suka yi leƙen asirin ƙasa aka zane Aka koya musu hankali.
Aka zane su.
To mu je, mu je.
To, to Wato yaro menene zan ce ne tsaye matsayinka kada Kada zancen duniya ruɗe ka.
Zancen duniya ruɗe ka. Subhanallah.
To kai saurayi duba da kyau kada kwalliyar zamani ta ruɗe ka.
Ruɗe ka.
Ye?
Eh.
Jin jan jan jin jin jan da jin jin jan jan jin jan jan jin jin jan jan jin jan jan Wayo.
Cas cas. Kaf kaf. Wai zobe kuke sawa a hannu kuke dukan wannan kokon komi.
Eh, zobe ne. Ah, na yi gurmi ne?
Yo gashi kana yi?
Gashi kana yi yanzu ko kaga ko da haka zaka ci abinci wa.
Eh.
Da gurmi?
Yi.
Kai na ji ko? Kai balarabe au.
A mu je dai.
An shiga. Kai na isa da shi.
Eh, yanzu ba.
Ko ma yara sun ji wallahi.
Yanzu ba.
Eh, kai balarabe ka tafi ka je ka nemi yarinya aure.
To.
Ka dawo daga tafiya. Allah ka ga yarinya irin ya ce in ta jariya ya ce billahi ya illahu in sama kile.
Ta dariya
Wanda yanda kake yi din ai kai gatso kake yi.
Eh, ai ka san akwai gatso.
To kuma idan balaraban gatso ne ba.
Yau akwai gatso akwai washu.
To.
Shi gatso ya daga.
Washu ai haƙora ne ba.
Yau ai a'a wala mu kenan shine mara haƙora.
Ai wani bushi ne ba haƙuri.
Yawa shi ko washu in yi haka za ga sai ga shi kamar murmushi yake.
Yawa shi.
Yawa.
Shi haka yake.
To yarinyar haka take.
Wani ko wanka wanda kake ganowa daga nesa ga kamar ya kunna sigari fa.
Gando bai kenan. Gando bai kenan.
Kana ji sai zo ya damu mutane. Alhaji yana yawan zance ce ake mutas.
Mun tas.
Eh, wai yarinya ce mutas.
Eh.
Dalilin te fara. Ashe gashin idanun irin mai ƙarin nan ne.
A'a.
Baka san suna ƙara ba?
Na ji a'a. Mu je dai.
Sani man sa.
Yawa aka sa ya ce in te fara. A shi duk bai sani ba ya zo a makare.
Allahu akbar.
Duk bai sani ba in ta ke ce ka san farin wata.
Farin wata.
Eh, Allah ce eh in te fare ne ka san watsin farko.
Har.
Eh, fare. Galaji ko?
Kamar ya tsumbar kodo.
Eh, sai kawai ga maka yarinya aka yi magana liba. Eh, sai te far.
Ya ce wai.
Sai ce wayo.
Ka gani ko?
Galaji ko? Ashe duk boge ne alaji. Can kuma kan an masa tuntu.
Abin na cuci maza ne.
To shi ne. Kana ce Alai Shehu aka ɗauka aka yi biki aka yi komai.
To ai ta kwalliya ta biya.
Eh?
Tunda aka gani ana so.
To aure fa zai yi fa.
Aure fa zai yi.
In an je gida
Akwai gasabu dan me yasa ta hanci?
In zai ba da kuɗi sai a wani yin hanci.
A ya ba wani yin hanci.
Hancin naka ba abin da za su yi masa canza.
Yanzu wannan shi naka me za a mai?
Wannan
Kai haka yake ai.
Rubu din. Wani sunan wani gwalin wai mai rubu rubu.
Sunan wani Yawwa, mai rubu. Kuka ce ba sa'anni na ba ne ku.
Matan masu mun isa ma mu zama Sai da kake nan tun ana akwamari.
Yo, Mun sai sama zama zaninka.
Aka zo aka yi Mrs. Helen da yar basi mai kafaɗa.
A to.
Alhaji kai na ji ko?
Eh.
Aka je gari ya waye aka yi wanka shi wannan ta ciccire abubuwan. Sai ganta ya ce a wani bance ko ta ce i.
A.
Hodar da aka sa mata ran biki Alhaji da aka yi wanka duk ta kwashe. Ka sa ko hoda har wata mai da tsohuwa yarinya tana da kanshi.
Eh, au Allah. Kaga wannan mutumin.
Kana ji ko? Shaki shi wallahi sai canza. Yo ina ka canza Ka shiga iya wuya.
Canza mai dawa za ka canza.
Eh, aka ce muta zai ce kada Allah she boge ne. Ba
Kai ba gaji.
Eh.
Wai in ya mure ce wai mama mama sannu. Ta ce yawa ce ina narinya.
Me?
Ah, yarinya yake.
Ina yarinya.
Eh, narinya.
A'a shi ai shi
To da ya ganta da safe.
Wato ta da gurin aiki. Ya ganta sai yake ce abokinsa a disa a nan gidan take.
Ko surukarsa ce.
A shi a lokacin ya ganta kuma a lokacin ya ga ya kamata ya je ya dan nuna da yana so ya gata ya gani.
Yana buƙata yawa.
Shi da ya shiga gidan da yamma ta yi sai ya shiga gidan yana shiga sai ya ganta kuma ta cire wannan makeup din.
Okay.
Shi da ya shigo sai ce mama sannu, ta ce ah, hello, how are you? Ya ce ina narinya? Ta ce eh narinya
Yarinya wacce ta dara daga aiki ɗazu ba ina zaune.
Ta ce get out.
Shi wannan damfararsa aka yi. ‘Yan mata ne tagwaye tangaran kamar su ɗaya.
Targal.
Amma ɗaya sai ta folio tana yarinya.
To.
To kafa ta da dan abu.
Kuma sai aka yi rashin sa'a tsagera ce.
An samu akasi. Na'am.
Ba na so in ce fitsararriya. Tsagera.
Eh, tsagera yawa. Kama ce dan hayaki.
Eh, shi kenan to su ni suke neman auren da shi da wani mai hali.
Eh, ɗan zara kenan. To. To.
Shi mai kuɗin shi yake neman gurguwar.
To.
Shi kuma yana neman mai lafiya. Amma ba za ka iya rabe su a fuska ba fa.
Amma duk ba wanda ya sani. Ba a san kuma ɗaya gurguwa ba ce. Ci gaba.
Eh, a shi ya sani, shi wannan ya san cewa ‘'yar uwarta gurguwa ce.
To. To.
A eh bai sani ba. Amma dai ya san tana da abokiyar tagwaita.
Amma shi dai in ya je wajen wacce yake zo ai ba gurguwa ba ce.
Eh. Eh.
To.
Shi kenan, a'a kawai sai aka zo wani kawunsu sai ya zo ya samu shi nan mai kuɗi. Sai ce shi yanzu kai da kuɗinka da arzikinka za ka auri gurguwa. Me ya maka zafi? Ya ce ai kaga kyakkyawa ce. Kuma aka yi dace sai a zauna lafiya. Ya ce a'a. Ya ce ai ba da ishe aka haife ta ba, ba za ta haifi ai guragu ba. Ya ce mm. Ya ce inda nake kai ka baka son zuwa.
To.
Ya ce tagwaye ne yaran nan ba wani bambanci a tsakaninsu.
To.
Ni ka ban mun komai a hannuna in shiga in fita.
To.
In san yadda za a yi a baka mai kafar.
To.
A canza shi wancan a bashi gurguwar.
To fa.
A tajiri aka je aka canza masa.
Ya ba da kuɗi aka shiga aka fita.
Tunda fuskokinsu guda.
Aka zo ɗaurin aure aka ɗaura nan da Hassana wancan da Usaina.
Usaina.
Bayan maimakon a ce wannan da Usaina wancan da Hassana.
Eh.
Ha? Shi kenan aka yi ta gayaniya kai aka duk ƙawayen su ɗaya ne ba wani bambanci kawai to aka ba da kuɗin kaza eh to aka yi komai aka je aka yi amarya ɗaki.
Usaina Coge. To.
Ya zo ya same ta kinkirin a zaune. Shi kenan sai aka gama ciye-ciyen da za a yi. Sai ce mata ta tashi ta ɗauko mabuta ya shiga ban ɗaki.
Tashi hankali.
Tana tashi cirgal. Cirgal.
Sai ce a yaya.
Sai ce a dama haka kike?
Ta ce Ta ce a haka kada ne.
Don Allah in ita ce me za ta ce? Ta ce abu ka sani ba.
Yawa.
Ko?
Mm.
Ya ce eh haka nake ko za ka miƙe ni ne?
A
Ya ce a ba zan miƙe ki ba amma na sake.
ki ba. Na sake ki.
Ba zai miƙe ba.
Eh.
To, Eh, ya haƙura.
Ka ji ta? Eh haka nake ko za ka miƙe ni ne?
To ni fa ba na son rashin kunya Allah.
A yau ya san irin yadda ta murguɗa baki a wani kasa haka suke.
Me kake cewa?
Wani abin da suke ba wani ko za ka miƙe ni ne? A wani gurgurguɗa ma baki wani kamar kai duka.
Allah kuwa.
Alƙur'an.
To wato Shehu, ka san gidan haɗaka ba shi da daɗi.
Gaskiya ne.
Yauwa. Sai aka yi manta, ka san akwai gidajen zagani gidan haya ne an zuba su kamar shida shida duk irinsu ɗaya.
Eh, kamar dai attajiri ya sami
Kuma gaskiya ba sa yi su muna rasa abin da ya sa Hausawa mu ba sa. Ya kamata ai lamba mana.
Amma wala na kewa ko a nan unguwarmu na kewa gidaje can hanyar kurna da rijiyar
A yawanci lambar mana.
Ga su
Wallahi akasari wasu ba sa yi.
An yi gasu kamannin su ɗaya ma ba a lamba.
Ba a lamba, ai kaga ya kamata lamba wanda lambatu da ramba ƙarshe.
Sunan wani yaya na Sunan wani yaya na shi
Kai ma ka gani aka yi alama a naka gida.
Allah.
Zo kake ka shiga wani gida.
kwano baka lamba.
To ai kai bi haƙuri da Allah zai shigo, eh, me kake cewa?
Nace sunan wani yaya na shi kwano baka lamba.
Eh, yana lamba kwano.
A shi wannan kwanon baya yi.
Shi ne baya yi.
To, baya Ko ya faɗi.
Eh, shi ne baya yi. Eh, to kuma dai. Amma dai baya lamba.
Eh, to amsa dai tana gare shi kenan.
Eh.
Wato gidan wannan Eh, ina sallah.
Kai ba kana sallah ba sai juma'a na fage ba? To ladanin ai ka tambaye shi.
Au, Kwano na zaka ce.
baka lamba zai baka ansa.
Kwano na ake na.
Yi mana.
Gajere ka kyafi ka.
Eh.
Su wannan gidan suna kallon nan kuma duk irin su ɗaya. Allah aka yi bako ya zo ya tare kwana biyu kawai sai ku ya faɗa ya shiga gidan lambar da ba nasa ba.
Da ba tunda ba lamba.
Ba lamba.
Kuma gida iri ɗaya.
Kawai da ka zuwa kuma kawai sai shige ɗaki ba.
Iya. To a duk gidan iri ɗaya ne ai.
To Alai Shehu, a gaskiya ya kamata akwai tambaya a nan wajen.
To.
In ji Albasa ƙwace ba.
Wataƙila labulen ya bambanta.
To yauwa, to ai shi ma da aka kamo shi.
Kana shigowa tsakar gidanka ka san gidanka ne.
Gaskiya ne.
A kawai shi sai manta kawai sai Mr. sai cikin ɗaki.
A'a.
Ya je ya zauna.
Kaga ka ce yayi manta kuma ka ce yayi mistake.
Ya yi mistake. Eh,
Eh, mana.
Saboda kaga abu biyu ne.
Eh, ya manta yayi mistake ba?
Manta i ko kuskure i.
Eh, to haka yake, akwai question mark.
To.
Kaga dirimin ne ka daina sana koma. Ka gane ko da mantuwa da kuskure duk uwa su ɗaya. Ya je ko sai ko ya zauna, ashe mai gida yana ban ɗaki. Ita kuma tana kicin.
Shi kuma ya shiga ɗaki ya zauna.
Kuma ya sallama ne ya ce ai ya dawo.
Shi kuma ya shiga ɗaki. A haba, mai gida da gidansa.
Gida. A
Allah duk da a shari'a ta da ana sallama.
A to.
Wannan sai ya kawo fikihu ya kama ni.
Eh.
Kana ji ko shigan nan da zai yi sai ko ya gan shi.
Wani kuma a shari'a ma yake ya shiga gidan nasa dan aji tsoro.
Subhanallah.
Ko ya hauri dokin okai waye Ai kayan wani dawo kawai.
Waya nan. Allah ya kiyaye.
Shi za su ke Baba da kai tafiya na ji daɗi, ya ce da na dawo fatan sai ya ce na ƙara ji.
Ke zo kira ina ne? A to.
Kana ji ko?
Eh.
Sai ko ya dawo sai ya ce a lafiya?
Waye wannan?
Sai ce a kai shi ma sai ce a lafiya zaka buɗe min labule?
Ya ce,
Sai ce a ban gane lafiya, sai ko ya zubar da rigarsa.
Eh, tunda shi ne mai gida.
Eh, shi ne mai gida alai.
Shi na wajen ba?
Eh, shi na wajen yana zubar da riga sai ko aka ciki. Shi kuma sai yi da gaske shi ma an zo ba a faɗa ba.
Saboda ya gidansa shi kuma za su shi ma
Sai ko ta juya kita kita ta kayar kita kita ta kayar kita kita ka tayar ka ta kayar.
To ita kuma ta fito.
Eh, ta fito sai ko ta sa ihu.
Eh.
To ihun da aka sa sai makotan suka fito na wannan gidajen.
Ga wani ya zo yana kuka da mai gidansa.
Sai ya ce gidansa ne, wanda ya ce gidansa ne. Sai aka ce a'a saurara.
Saurara ba.
Sai mutanen unguwa suka yi hukunci suka ce to tunda bako ne ai gidajen ne suka yi kama da juna.
Eh.
Ya kamata a sa lamba. Yana ta bada haƙuri, kai Aliba Sakwace ka koma waje guda ka buga kyattinka kana kan dakali. Ka ya ce kai ku na wajen. Shin ba shi duba ko kuma idanu ne na ne shike.
Ina
Eh, saboda Allah shin ko ba shi wai da ma wai mai ɗakin sa ta zo ta to inda gare ya tsaya bai yo waje da gudu ba. Shin idanu ne na ne shike?
Na shige.
Shin ba mun ga uwar gida ne ba, shi matar tasa ta kai wa ga kumarina.
Allahu akbar. Kaga duk
Ah, to.
Eh, ya ce shi abin da shi matar ta ga ko mirgina ba ta yi, shi ko wannan tana mirgina.
To shi ma ya kalli Sai mai gida ya wuce kai.
Sai faɗa ya dawo kan
Mata ta kai.
Sai faɗa ya dawo kan Ali, shi kuma wace ya ce menene? Ya ce a shi ya busa sigari ya ce shi don Allah ku gane min al'umma. Shin don Allah wace duba shi ka gani shi mai ɗaki ne ta kai kuma da waga.
Wancan ba abin dan.
Eh, shin don Allah kun ga wannan mirgina ta kai, shi kuma mai ɗaki ne haka ne.
Ba abin dan abin
Ƴar kare ba a ta goya allo. Sai ba rikici. Sai ku ce mirgina menene yake Mirgina me ake nufi da mirgina?
Rikici ya dawo.
Sai ce a wai gaskiya da gaya ma shin don Allah ko kuma ya mai ɗakin ka ta kumari.
Ce, a'a. Wai gaskiya da gaya
Ya ce baki mugu kai kuma zaman da kake kenan a layi kana kallon mutane.
Baba dan ne. Ali Sani mai gwal.
Mai gwalagwalai.
Sani mai gwal ya haihu.
A
To Allah ya raya.
Na?
A'a. Kai bari manzan.
Allah to na
Zai zo ai.
Zai nemi ƙarin bayani mana.
Yau ai shine a'a to ai kai za ka bayar ba sai an nema ba.
Waye ya haihu?
Jikarsa.
To.
Jika ya samu.
Wanda muka je ɗaurin auren.
Yarinya da aka yi ɗaurin auren an haifi An haifi yaro namijin gaya maka.
To, An shekara?
Ba wane shekara ma.
Sani mai gwal muna taya shi murna ya samu jika dan jikalle.
An fi shekara.
Yawa, dan jikalle
Kuma mu ma mun samu jika ko kwa?
Eh.
To Allah shiraya. Eh, Sani mai gwal muna taya ka murna kuma Allah shiraya, Allah ya ba su lafiya.
Dan Abba ya ce yana gaida kai da kuma ni.
To Ya ce bawo ni?
Baba Dantse a ya ce Baba Dantse ne za su haɗu.
Na yi laifi.
A kuje mai ta.
Laifi ne.
Sannan akwai mutanen Umar Iyo Adaka, Ado Likita da Ibrahim Likita.
Umar Iyo namu dai.
Da Sharu Musbahu.
To.
Eh, suna gaishe kamar da Shehu na je ɗaure ɗauren aure har yanzu ba a gama ba.
Wai Asabar ɗin nan kun je ɗaura auren kuwa?
Salisu.
Yau akwai na 'yan gidan Ado Sheshe.
Eh.
Akwai kuma na 'yar wajen Musa Gwadabe, wato Musa Goje.
Na'am.
Wannan yarinya a gurin ne na gamu da Wudilawa.
Na'am.
Wudilawa naka kuma maimakon ya ce yana gaishe ka sai ya zazzage ka.
Motors.
Gudlawan?
Eh, ɗuɗɗura ma a shirya ce duk abin da za ka yi ka je.
Yo me namar?
A ni ba zan iya sa wannan a shari'a ma duniya ta ji ba.
A yo kai ma ka sa.
Saboda sai a rufe gidan rediyon irin wannan a shari'a.
Sai a rufe. Eh.
To ina zuwa.
Haka dai yayi Ai kwando kwando ya sauke ta.
Shi kwando nawa ya mun? Kamar da yawa yawa baban nan tsoho.
Na yi Sirikinsa da ko sirikinsa ba. Mutsiyaci.
Subhanallahi. To fa.
Ka ji yadda ya dinga lalaya ma ita?
Allah ya kiyaye.
Eh, ba a iya ba.
Ai ni ba zan ma iya sa ba. Wani ya aiko wai in faɗa nace nace ni, Eh, yawa.
Sai kai shi ƙara wajen Sala Akwashi. Eh, sai kai shi ƙara wajen Sala Akwashi.
Ka yi maganin sa.
Eh, Sala Akwashi ne zai mun maganin sa.
Sala Akwashi zai iya maka maganin sa.
Warai kuwa.
Ko kuma wani satin tun daga nan sai azumi zan baka wasu labarai.
Nasa.
Nasa.
To.
Saboda azumi ya zo.
To shikenan.
Wa azumin ya to ne?
Ya to insha Allah.
To baba da
Kana ji?
Sai in dinga ba da mu da nabi kuwa.
Malam Shehu. To saboda
Hakuri. Na'am.
To waɗannan ɗaure-ɗauren aure an sha su.
To.
An sha su jiya.
Ana ta ƙoƙarin a shiga daga ciki.
Yau ma an sha su. Akwai ɗan uwana nan Anas Musa.
Na'am.
Shi kuma a nan jikin masallacin nan jikin gidana aka ɗaura auren ƴata jiya.
Allah sarki, eh.
Allah ya sanya alheri.
Amin, amin.
Allah ya ba su zama lafiya.
Amin.
Akwai da yawa gaskiya da ban samu damar halatta ba.
To ai ni na kai na gaya musu dama kai tafiya.
Mune musu fatan alheri. Eh, ƙwarai kuwa.
To.
Gidan ma'aji.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ali Idris Karza.
Eh, Eh, ƙwarai kuwa.
To, Karza?
Ka san akwai yaransa mata guda biyu.
Ai, na faɗa ma na ce
Na'am.
Wato eh, ka san an ɗaura auren wato ita Maryam ce.
Aka aurar, eh.
Na'am.
Masha Allah.
Maryam Aliyu Idris da kuma Khadija Aliyu Idris.
Eh.
Ita Khadija Aliyu Idris ita ce baby.
To, masha Allah.
Maryam kuma ita ce Ummi.
Na'am.
To an ɗaura auren nasu, wato Salisu ɗaura aure ya cika.
Karza an haɗu.
Eh, A'a, in kace Karza zai karɓa.
Ko da ke baya son karzan nan.
Ba mu muka faɗa ba. Da mun yake cewa In ya ce karza mu ce karza.
Eh, zai ma karɓa Eh.
In ya ce karza mu ba za mu ce karza ba.
To Salisu, jama'a ta tara wajen ɗaurin auren nan.
Na'am.
Ka gani ma'aikatan ƙaramar hukumar Fagge sun tara har na Tarauni.
Dole ne.
Haka.
Ya?
Eh. A ciyaman na ƙaramar hukumar Tarauni.
Na'am.
Habu PA.
Habu PA.
Shi ma je gun ɗaurin auren.
Na'am.
Shi kuwa akan Janar Ahmed Idris ai shi yayi wakilcin ɗaya.
Na'am.
Daga cikin yaran kawunsa kuma yayi na ɗayar.
Eh.
To Allah shi ba da zama lafiya. Ali Idris Karza muna taya ka murna.
Amin, amin. Haka.
Kuma wayannan yara Allah ya ba su zama lafiya.
Ba su zaman lafiya.
Eh.
Haka.
To, kana ji? Zaharaddin Lawan mazaunar Tanko ya ce muna jin daɗin shirin ku duk sati, musamman wasan ƙwaƙwalwa.
To.
Duba da yadda muke karuwa ko da ba mu samu mun ci ba.
Allah sarki.
To za ka ci ai wata ci gaba da gwada.
Za ka ci. Ai ƙoƙari dai haka.
Yawwa. To, kana ji shi ita shaidar zir ba a santa.
To.
Ba su.
Eh. Oke, ba son sai da
Ba su.
Ba a so.
To.
Eh. Ko ka taɓa yi ne?
Wa fa?
Kai.
An
baka dan wani abu.
Wai mutum ya zira koko?
A'a.
A ka sani.
Na Salisu.
Eh.
Rabu da wannan mutum.
Kana ji da mu yayi mana.
Wala rabu da shi. Kai
Kana ji? Kai Malam Habu, Malam Habu mutum ne mai haba-haba da jama'a.
To.
Mai kuma mutumin yara ne, a ma ne, amma irin sai ko hankalin da ya dai bai cika ba.
To.
Amma ba mahaukaci ba ne gaskiya. To amma dai irin To gashi nan dai.
Shiba shiba.
To shikenan wani alhaji mai arziki ne.
To.
Ko a kwara.
Mu ma ina jin ko ba a haife mu ba ko muna yara lokacin.
To.
Dan lokacin fanni.
Mai arziki ko a kwara ya sai da ruwa.
Saboda haka shikenan sai ya zo ya samu Malam Habu ya gan shi haka haka.
Ko a kwara sai da ruwa. To.
Sai ce da shi, Malam Habu, abin da nake so da kai ranar kaza. Ranar kaza zan zo za mu kama hayaki.
Mu je.
Na'am.
Za ka bi ni a baya za mu je kotu. Za ka yi min shaida.
Shaidar zir.
Ya ce a'a. Shaidar me? Ya ce a'a, shaida ce dai akwai kaza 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 za ka faɗa ka ce ga yadda aka yi, ba zan faɗa muku abu ba saboda waɗansu sun san kan zancen.
Za su iya gane a ce to Salisu da wane yake.
Eh. Saboda haka sai ya ce to a wannan shaidar zirki ne. Ya ce a ƙwarai.
Yawwa,
Ai Malam Habu dai ka dai gane.
To.
Ya ce zan baka fan 5.
Zan sallame ka.
A wannan lokacin fan 5 ba ne.
Fan 5 shine babban kuɗin Ita ce babban kuɗin.
£5. Ba ƙaramin ko yanzu fan 5 ba ƙaramin kuɗi ba ce.
A hawa fan 5 ɗin.
Wa?
A'a.
Wallahi.
Naira 10 fa.
Siradin yaro. Siradin yaro.
Naira 10. Fan 5 ta Ingila yanzu aka baka.
Naira 10.
Fan biyar ta Ingila ake maka
Ok, ta nake ta Ingila ce ta kamu ta nan wajen.
Za ka yi cefa ne ka shiga da shi gida.
Kaza ma zai.
Da akalla a baka 3,000 ko 30,000 ma ko?
Kai Salisu fan ɗaya Kai dai mu je.
Ba ka je Ingila ba ne?
Kana ji?
Na'am.
Shikenan sai aka ranar da za a yi abin sai ya kawo Malam Habu taguwa babbar riga da ya ciki da wando.
To.
Yar tagiya ya saka.
Tagwatar.
To.
Aka ba shi fan 5 ya sa aljihunsa.
To.
Shikenan tun daga nan hanyar Kankarofi. Can gaba da Kankarofi a keke.
Kankarofi.
Saboda shi daga nan har Rimi har Shahuci ko ina an san shi. Har nan unguwarmu.
A to tunda ai fitacce ne.
Saboda aka shi kenan da a'a, yau malam Abu ne a keke.
Kuma shuɗi shuɗi ne.
A'a, ko zawarci zaka je, a'a ba can za ni ba, wallahi za mu je in Alhaji.
Wajen Malam Hassan.
Kai, yau Alhaji wane. Shaidar zur.
Ah, zan masa shaidar zur.
Eh, shi kuma yana bin sa a mota, yana tafiya a mota a hankali. Gilas a buɗe, iri ya ɗan zaka da alaiwa kaga gashi kuma a gaba yana bin sa.
Irin bijo mai gashin kwara. Zan masa shaidar zur. La ilaha illallah.
Yana bin sa, ai ba zan faɗi irin motar tasa ba a lokacin.
Eh, yawa.
Fijan ce dai. Shi kenan a.
Za ka gane
Suna da sun taho sun gangaro sai Malabu, a yau lalle Malabu wannan taguwa ga keken haya.
Ina zuwa ne?
Eh, an kama keken haya awa 3. Ije shi ije can kotu i zama abin da zai i gama.
Eh.
Su ko sile da taro ko sile da sisi an biya dai.
Eh.
Saboda haka shi kenan a wala za mu je ni da Alhaji gashi nan zan je masa shaidar zur a kotu.
A'udhu billahi. Ni da terere.
Suna zuwa filin Shahuci sai Alhaji ya faɗi.
Ya ci baki ce to kaga.
Ya ce Malam Habu, ya ce abin da za ka yi za a yi na fasa shaida ne. Ce a Alhaji Alƙur'an sai mun je ne maka. Ya ce haba Alhaji, fan biyar wasa ce, ka ban fan biyar da wannan taguwa ga haya keke zagaya zagaya.
Zagaya.
Kuma ya ce yanzu ma keke ka je kai ta zagayenka ka gama, fan biyar ka riƙe wannan taguwa kuma ta zama taka. Amma magana shaidar zirka ba dai ji Alƙur'an sai ne maka. Ya ce a a Malam Habu ka bari. Ya ce ai kana tafiya zan biyo ka. Ya ce dan girman zatin Allah ka ƙyale Kakka biyo ni, in ka biyo ni zan sa 'yan sanda su kama ka.
Kakka biyo ni dan ya Rasulullahi.
Ya ce a to wannan ku amma ba dan haka ba sa zai wallahi.
Bari mu ga Hajiya da Ima.
To. Ka san na taɓa ɗaukar hayan keke da kuɗin awa suka ƙare aljihuna na ga ba za su biya kuɗin.
Kana ji?
Ina jin ka Salisu.
Wato kullum ina gaya muku. Kullum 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 kuma ba zan daina gaya muku ba, babu dan tsetin baka da mota har Allah ya sauwaƙe ma.
Haka.
Kai taka mota.
In ta motar.
Ka tabbatar kana
Amma ka san rikon mota sai an shirya fa.
A wannan haka yake.
Alƙur'an rikon mota sai an shirya.
Wannan haka yake.
Allah.
Allah.
A garin.
To ai masu motocin da ya zama to suka yi karko a wajensu ba su da man amfani da shi irin abin
Ai banda ma amfani da man a maskon, ai akwai kulawa.
To.
In ana zuwa gun irin su Alhaji Magaji, su Alhaji Sunusi, su Alhaji Balarabe, a za su dinga baka shawarwari
Na'am.
Kanikawa ba.
To.
yanda za ka yi.
Ka kwa Alhaji Balarabe ni kwana biyu ma zagaya mun gaisa ba.
Alai Balarabe.
Ka gane, ka samu lafiya.
Wallahi na kwan biyu zagaya mun gaisa ba.
Ka gane saboda za su baka shawarwari ba wai kawai cewa a ka zuba mai shikenan kayi ka gama ba, ka gane?
Na'am, akwai shawarwari na tallafar inji.
Yau akwai shawarwari na wanda za su sa a ka zuba kaza ko kar ka zuba kaza, ka zuba kaza, kar ka zuba kaza. To duk waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci a jikin mota.
Na'am. To.
Amma kamar yadda nake gaya maka kullum kullum a Masko a tsaye suke.
Na'am.
Kullum a Masko a cikin bincike suke.
Kake cewa tsayin daka.
Kullum a Masko a cikin fito da Ƙwarai kwa tsayin daka.
Na'am.
A fito suke da sababbin hanyoyi wanda injinan mota za su ji daɗi.
Na'am.
Musamman a wannan lokaci irin na zafi, kai daidai da kilifa da keken ɗinki, kaga yanzu lokacin
Kayayyakin sallah
Wai ba ga kai na an sulle mun shi ba.
ne.
An sulle maka shi
ba.
Wajen Aminu mai aski na je wallahi.
To kaga kilifarsa ta ji mai.
Sauke mashi.
Ta ji mai.
Gashi nan bai yanke ka ba, bai ma tudu da kwari ba.
Babu.
Kuma baya yi kana irin hakan nan da kai ɗin nan.
Ana dan da kai
Ka tayi ka ɗin nan.
Ba yi.
Wallahi.
To wai man me suke sa?
Kana ji yau,
Na'am.
A Moscow.
Ai master oil ne.
To.
Master oil ne.
Na'am.
Sannan shi kuma ka san bayan master oil suna da mai na giya.
To.
Idan giyar mota tana fitintunu irin yawa, to kaga me wato wanda suke sa hannu da kansu, suke sa giya da kansu kenan.
Ɗin nan.
Su ne suke wannan irin ƙiyayyo ɗin.
Yawa.
Saboda ita ma automatic ɗin wata zaka ɗan ji tana yi. To amma matuƙar wato an zama mata ATF Dexron 3 ɗin nan, to insha Allahu zaka ji ta yi lumui.
Na'am. Na'am.
Ta yi shiru.
Kame gaisuwa wajen marafan ɗan duna.
Kwarai da gaske.
Marafan 'yan duna, ɗan yayi petroleum.
Saboda kaga shi ɗan yayi petroleum shi babban dila ne na wannan kamfani.
Na'am.
Kwarai kuwa, kwarai kuwa.
Na'am.
Wanda yake yana kuma ana kuma service a inda yake.
A inda yake na'am.
An je nan kawai shiga za ka yi a canza maka.
Kake ce a sabit.
Ba ma sabit ɗin kawai za a yi ma ba, shi zai baka shawarwar ma wanne irin man ya fi dacewa da motar ka.
Ai da ya ga mota ka ma ya sani.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
Sannan akwai shi a Moscow Amgiya EP 140,
Da ya ganta ma zai faɗa.
140.
wannan shi kuma na masu giya da take sa da hannu ne.
Na'am.
Yawwa, to kaga bayan nan akwai Oriya 40. Oriya 40 ɗin na ƙananan babura ne, wato masu kafa biyu da masu kafa uku da kuma ƙananan janaretoci wanda muke amfani da su yau da kullum. Misali yanzu da ake da ɗan matsalar fitilar lantarki, ga dai fetur yana tsada, amma za ga mutane ana siya ana zubawa. To in za a yi sabit ɗin nan a nemi a
Allah ya kama
Amin.
Moscow Oriya 40.
Oriya 40.
Sannan manyan motoci, Baba Dantse, ka sani cewa lalle lalle Akwai Amasco Amtra XT. Amasco Amtra XT wato mai ne na sabbin manyan motoci da jaratoci na zamani masu amfani da diesel.
Diesel.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Yana da mazubi a cikin galan da jarka da duro.
Na'am.
Kuma sannan shi ma yana nane da wannan alamar ta cewa lallai lallai Kwarai da gaske, shi ma kuma yana ɗaukar trip biyu daga Kano zuwa Lagos.
Tambari na Amasco. Na'am. Zuwa Iko.
Kafin a yi juye.
Na'am.
Yawwa. Sannan akwai Amasco Rondo HD50. Kamar yadda ka sani, Rondo HD50 shi ma na manyan motoci ne da manyan janaratoci masu amfani da diesel. Shi ma kuma akwai shi a gala, akwai shi a jarka, akwai shi a duro.
Na'am.
To akwai Amasco Synthetic, wannan na motoci ne na alfarma.
To.
Na kirki, jib jib da sauransu.
Wannan za su zo su shige ne da ka ji sam.
Akwai Amasco Vital 5000, akwai Amasco Vital 2000, akwai Engine Super.
Na'am.
To waɗannan kaga mayuka ne wanda motoci ke amfani da su. Shi Engine Super har taxi taxi da hais hais ma suna amfani da shi.
Dan karko Amasco.
Kwarai da gaske.
Dan karko Amasco dan gudu.
Taxi, taxi.
Musa Babadala. Da Musa Babadala da kuma Alhaji Alkarim Mai Turare.
Na'am.
Na'am.
Nan Ibrahim Taiwo Road.
Taiwo Road.
To shi Alkarim Mai Turare dama ni na taɓa ganin motar ta ya wuce ita ko kukan ta ban ji ba.
Ok, sim kawai.
Kawai haka ta wuce. Shi ko Musa Babadala dama musamman ma ya mun waya. Yace da ni in bashi lamba na bashi.
Da kyau.
Ok, na dan neman man Amasco kenan.
Kwarai kuwa, wannan yayi, wannan yayi.
Yace kai shi rere bakin
Wannan su ne bayanan Malam Shehu.
Na'am.
Kuma kamar yadda ka sani, zarcewa zan yi in na dawo sai inda ciko kwayi. Ko?
Haka.
Zarce fili na. To wannan Malam Shehu, abinda nake so ka gane. Tambayoyi muna yin tambayoyi.
To.
Amma watakila ko ba a fahimta tambayoyin namu ne ko ba a tsayawa a saurara. To a sani cewa koyaushe muka yi tambaya muna so mutum ya tsaya ya kasa kunne da kyau. Saboda Keywords ko jaraba za ka yi akwai keyword.
Saurari abin da aka ce. Na'am.
Keyword ɗin su ne muhimman kalmomi waɗanda in kai amfani da su za ka ga abin da kake nema idan kana yin binciken nan.
To ga dai abin da Nasiru Gwale ce.
To me ya ce?
Eh, sai ka gani ya Nasiru Gwale
Nasiru Gwale. Ya ce Michelangelo naira dala euro 100,000. A ban yadda ba.
Michelangelo.
Kwarai kuwa, littafin da yake faɗa ba. Wannan kuma amma wancan Monumental Axis gaskiya ya ci wannan tambaya ta wannan titi mafi faɗi.
To, amma Michelangelo din ne kuma ba.
To abu da yawa, Wasu sun ci, wasu kuma littafin ne aka sami matsala.
To.
Wato Malam Shehu Kano, akwai a cikin ɓangare na addinin Kiristoci. Akwai wasu ɓangare da ake ce musu Mormons. Wato su waɗannan Mormons su kuma ɓangarori ne, wato na akwai wasu Latter Day Saints wanda duk ɓangare ne wannan in mutum yana ɗan bincike zai gano. To suna da nasu Bible ɗin, nasu littafin, wanda a shekara ta 2017 aka sami original copy na wannan littafi Book of Mormon.
To.
Wato wanda aka sayar da shi dala miliyan 35. Naira biliyan 17 da dubu 500.
Kafara dai.
Nawa?
Naira biliyan 17 da dubu 500.
Naira 17.
To.
Wannan littafi wato littafi ne wanda yake irin littafi ne na mai bugawa wanda aka rubuta don wanda zai buga ya buga.
To.
Saboda haka sai su wannan Mormon Church of Jesus Christ suka sai wannan littafi. Kuma wanda ya rubuta shi da hannu wani ne washi Olive Cowdery. Ɗaya daga cikin wato waɗanda suka fara ƙirƙiro wannan coci na Mormon.
To.
Yawwa. Kuma sannan shi ne ba a samu wani littafi irinsa da ya cika kamar wannan ba. Saboda haka shi kuma printer aka ba wani printer shi AB Grandin a garin Palmyra a New York a shekara ta 1830, wanda shi kuma shi ne ya fara buga wannan littafi ina sayar da shi.
To.
To dalili akwai wanda suka ba da codex. In an ce codex, codex gaskiya ba littafi ba ne. Ba za a sa shi a cikin sahun littattafai ba. Akwai codex na Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci.
Leonardo. Kai Larabawa kai duk Fulatanci fa suke akasarinsu.
Leonardo da Vinci. Da Vinci. In sun ga dama su da Vinci, Leonardo da Vinci.
To.
To Leonardo da Vinci.
Kirni
Wannan littafi nasa ne. Ina ma na iya Italiyanci da na yi muku shi.
Baka iya ba.
Arshehorizatar.
Wa?
Ba komai.
Harshe?
In ka faɗa wasu ya faɗa.
Eh.
Ha? To ya zaka ce ba da sai shi?
Anya.
Jaba dansai?
Baba Dansai?
Okay. Kurno liggo karaɗere su gina ne.
Kana ji? Yawwa, to shi ne. To wannan shi gaskiya ba shi bane wanda ya fi littafi dai cikakken littafi shine wannan na Book of Mormon da aka sai da shi dala miliyan 35, wanda ya daidai da naira biliyan.
Ya yi tsada.
Gaskiya to Ko zan dinga shigo muku program ɗin nan ina da 17 biliyan. Gaskiya ba ko yaushe.
Ba ko yaushe
A ba zan ma bari ka zo ba.
Sai dai ma ku zo shago falo na ku yi
17 billion dollars.
Eh, a shirin ba?
Eh, sai dai ku zo falo na.
A sai dai kai ka sai shirin mu je can ka ba Aminu Bello kuɗi.
Eh, shi ne nake faɗa, ku zo falo na ku yi shirin.
Ka biya Aminu Bello mu rinka zuwa falon ka muna shirin.
Eh, ku je can ku yi shirin a falo.
Ana sawa.
Kuma ana magogi da kaji.
Sannan ga nama nan ga
Kana dafa mana shayi.
Yawa.
taki ga shayi.
Yawa. A to nan din fa.
Ah,
Yo nan kai ka babu kai.
To ba an siya ba?
Yo wannan ba ni ma ba ne ya san mana.
Ba an siya ba?
Ha?
Eh, kuma za ka dinga washe baki in an gama?
Eh.
Za ka yi dariya saboda ka dace kuma ka dafe.
Shine, a wai ta nake a nan din ma ka ci kayan magogi. To.
Salisu, in kana da kuɗin ba ka yi shirin nan ba.
Eh, kana ji? Alhaji.
Ya baka gari.
Bana gari.
Wallahi ni shi ne
Ba ka
Yawanci dai bana gari.
Kuma
Kana ji ko 'ya'yan itace suna ya tara.
To. To.
A gaya mana wani ɗan itace ne ya fi kowanne tsada a duniya.
Allah kumbe ne.
Gwaza ce. Ah, yo la kumbe.
Makashi.
Eh, baka kai ba?
Baka kai Kana ji?
Eh. To.
To sannan Shehu, idan an gaya mun wannan al'amari, to a gaya mun kuma menene ayyukan ɗan rimi a fada.
To. Ɗari mun Kano.
Wato na farko a gaya maka ɗan itacen da ya fi tsada.
Ɗan rimi a Kano. Da ya fi kowanne tsada a duniya.
Sannan na biyu kuma a gaya maka aikin a fada.
Ayyukan ɗan rimi ko da huɗu ne ko biyar aka kawo yayi.
Yawa a fada.
Ba za ka raga su kawo guda uku ba?
To a in an kawo uku daga cikin biyar Da ko da daga cikin biyar
Ba ko abin da ya gaya maka ba. Ya guda ka uku an ya wuce haka shikenan.
A kawo uku.
Aikin ɗan rimi a fada.
Guda uku.
Sannan kuma da wani ɗan itace ne.
Muhimmai. To a kawo uku muhimmai.
To.
Sannan a gaya mana kuma wani ɗan itace ne wanda ya fi kowanne tsada a duniya.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin.
Muna da guntuwaye ne?
To Salisu, kana ji akwai Bandaru.
Na'am. Mm. Mhm.
Bandaru ta yashi muna zami dan karuwa ce aka samu a gidansa.
To.
Ranar Talata aka samu karuwa, ina ga sunan Talata za a yi.
To.
Ko ba haka ba?
Eh.
Kaga shi can mun samu jikan ya Sani mai gwal.
Eh.
To shi kuma Bandaru a gidansa ne aka samu karuwa.
Haka.
To Bandaru muna taya kamar na Allah ya sanya alheri.
Yawa.
Ko ba haka ba? To kace menene?
Akwai dan guntu.
Makota mu ma an yi rasuwa.
Da ai baka zo nan ba tukuna ko
To ba a zo ba.
Eh, akwai dan guntu a Shehu.
Eh.
Wato an tare ne haka ake jimamin duniya.
Ta.
Da abin da ya taso ma duniya. Ka san shi wannan rikici in addu'a ake ta yi saboda kada ya mamaye duniya. To ke wannan mata ana zaune sai ku aka ce Allah ya sauƙaƙe, aka ce za a buga yaƙin duniya na uku. Sai ku ta yi wuf, sai ta ɗau waya. Sai ku ta buga matakwar wajen mijinta. Kai Nasiru, gir Nasiru, marmaza da halin kake ciki ka taro kayan ka to gashi nan za a jefa kiliya.
Wala je makiriya.
Wato nukiliyan ma bata sani
Eh, bata sani ba, wallahi tallahi ka taso gashi nan.
Ka san shi rashin sani fa.
Eh, za a jefa kiliya.
Abun sai dai addu'a kawai. Kuma su mata irin waɗannan abubuwan ba su ma dame su ba ne.
Wato Salisu,
To bai da to in ka saka zara mace bindiga ta shiru.
Kana ji Salisu? Wato akwai aboki na Jibrin Haruna. Wannan ar'ure na karamar hukumar Garko. Jami'in tara kuɗin shiga ne.
Na'am.
To shi kuma shi ne aka wa naɗin sarauta a matsayin Matawallen Kacako.
To.
Nake so mu taya shi murna.
To.
Da wannan naɗin sarauta an jin an yi kamar sati 2 da yi.
Okay, ba mu samu labari.
Eh, to kai RO Garko muna taya ka murna, Allah kuma shi ba da wa Allah ya kama. Ko ba haka ba?
Amin, amin. Allah shi taya ruko.
To Salisu, kace kana da wani bayani ne?
Na'am. Eh, zan rasuwa ne a nan makota.
Ai kana dan karin abin gaba.
Labari wai.
Eh, ɗan guntu.
To kana ji?
Eh.
Shi kullum kamar yadda nake faɗa muku. Idan za a yi abu, wato a yi shi a hankali.
Na.
Kuma kada mutum izarme da san abun duniya. Shi wannan yaro babansa ne isai man babur.
Gaskiya ne.
To kuma ka san samari yanzu da san burga ga 'yan mata. Saboda haka ana ɗauko babur ɗin nan an masa sabis an sa lamba kawai bai tsaya ko ina ba sai gidansa budurwarsa. Amma sai ya ɗauko abokinsa.
Ita
Ya ce zo mu je ka raka ni, abokin shi ito ko tunda kaga shi ai yanzu ya ɗana kuma Yawwa, shi kenan ya ɗano babur.
Ya ɗana shi, aboki ya ɗana dai. Mai babur na baya.
Suna zuwa bakin lokon gidan sai yarinya sai aka yi fakin.
To.
Sai abokin nasa ya ce to ni in tsaya a gun mashin ɗin mai ce aka yi zo mu je ba wani abu kawai zo mu je.
A, ka dalla zo mu shiga. Ka babur na sabo.
Kenan suka shiga aka yi sallama da yarinya ta fito ya ce to zo ki ga abin baba ya siyo min ɗazu, ta ce a madalla madalla.
Eh, lalle za a yi da kai.
Kuma ya fi ta fito bakin titi.
Iri lalle za a yi da kai. kenan.
Eh, ta fito bakin titi. Suna zuwa ba babur.
Eh?
An ɗauke.
Ban gane ba.
An ɗauke babur.
Dama wallahi bibiya suke hankali da sabon babur.
An ɗauke. Saboda haka sai ce la'in abokin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yawa.
Ga mukulli a hannunsa ina tafa ina sallallami.
An ɗauke babur.
Inna lillahi wa ya za a yi, ta ce la ilaha illa ɗaukewa akai.
ilaha Eh, shi
Ta ce wallahi ba zai yiwu ba, sai a tafi gurin yan sanda yanzu yanzu nan yanzu a siyo abin a ɗauke shi. Sai abokin ya ce haba da Allah, hayaniya me kuke yi?
Ke da Allah.
Ya ce ba wani abu wallahi.
Babana ne sai babur ɗin nan.
ina zuwa baba, ina zuwa ina gaya baba zai ce in je in ɗauko wani.
Za a ɗauko mun wani.
A'a, ni dai wallahi ba za a zo ƙofar gidanmu daga zuwa.
Ai agoga mun salalan tsiya.
Daga zuwa a zo a ce min an ɗauke babur ba, ta ce wallahi ni ba zan bari ba, bari ma an je in gaya baba. Ya ce dan Allah haba da Allah ya kuke min haka.
Bari ki bari da Allah, ku bari.
Abokin yana a gaskiya mu je police, yana kai.
Ha.
Ya ce da Allah ku daina irin wannan, me amfani irin wannan, haba jama'a. Ya ce ba wani abu, kawai ku zo mu je, ba komai, mu je mu raka ta.
Mu je mu raka ta.
Shikenan suka tafi, tana sallar lami tana ni dai wallahi gaskiya ni dai ba dan ka dage ba wallahi ɗauke daga zuwa a nuna min abu ni ko ganin sama ban ba a ɗauke, wallahi ni ba zan yarda ba.
Ɗauke babur.
A
Shi kuma iya cewa da Allah ki bari ba komai da Allah haba.
Ai irin
Menene?
Duniya me ka irin ka gane kar a je kasa Kar a karaya.
barazanar love da love. So ya Kar a karaya ba?
Ka san su samarin yanzu akwai wannan ba sa
Ni ko
Akwai, ba karaya.
san su karaya. Ko akwai faɗan gaskiya. Ya ma su yanzu karaya ba sa san ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Amma ya
Kuma a haka suke tarawa kansu aiki.
Tara kansu gajiya ba.
Ai shi kenan suna fitowa bakin titi da suka raka yariya ta shiga cikin gida, suna fitowa bakin titi ya ga sabon babur ya ce wai Allah babur ina ke ga ta gar ubanka ba ta kai ba ta kai ba komai bai ce to ba kawai ba na kashe ni zai da sai cewa maka in aka je aka ga mata ya ce ka ɗauko, ya ce wallahi kashe ni zai.
Suna da bakin Allah ya kiyaye.
Wallahi ya tsawa duka na ba zai fanni da rai ba. Ya kamar ba zai shiga inda kace a gaban ta kace ba komai kawai ba za ka ga ma ce
Ce barazana ce.
Wato gaji ko akwai aboki na Yakubu Lere.
Eh.
Shi producer ne.
Yawa.
Yana Kaduna.
Fardusa.
Fardusa ne.
Eh.
Yakubu Lere ya zo ya kawo fim ɗinsa nan Kano za a siyar.
To.
To ashe fim ɗin da ya kawo Kano mota ta matsiya a kwanar Dangora. Sai ba bakanike ce a gyara min mota. Da ya zo nan ya gama abubuwan da zai sai ci min to shehu kai za mu je ka kai ni kwanar Dangora ɗauko mota ta. Na ce to ya shiga gaban mota ta muka tafi. Muna zuwa tashin kwanar Dangora sai muka hango mota shi an yaya Kaduna da ita.
Ha.
Sai ko ya ce ah garcan fa. Na ce ah, ita ce wallahi to ah na ce ya ce na ce to mu tsaya, ya ce ah mu bi ta kai. Kaga can fa an yaya Kaduna da ita.
Ha.
Muna gudu.
Shirin ɗana hannu ne ko?
Eh, muna gudu Shi ma mai mota wanda yake tuƙi yana gudu ko gari ya ce kaga ga mutum miro fa sai shi to mu bi shi in ma Kaduna za mu bi shi.
Suna gudu, suna gudu.
Tunda dai ni garin mu ne mu je in ga tsiyarsa.
To.
Can muna zuwa wani junction kawai sai mu ga ya haɗa birki muna ƙasa sai mu ga ashe bakaniken ne. Ya kula ne ya ce shehu da shi mu fitan kama ruwa. Da sai me ya faru wai ashe ya bata wannan sa da fitsari.
Sata ba daɗi.
Eh ya ce mu fita ashe bakanikin ne yake testing.
Sata ba daɗi.
Kai Allah kakka jarabce ni da sace mu.
Salisu Allah ya sauke.
Amin amin.
To Salisu kafin mu yi sallama da masu sauraro wato akwai rashe-rashe da aka yi.
Ban daɗi. Eh gaskiya ne.
Kaga akwai abokin aikin ma wannan masana'anta Yakubu Ibrahim. Yatas ce ta rasu.
To Allahu akbar.
Yakubu Ibrahim ya kasai abokin Alisamba ne, makwabcinsa ne ma.
Allah sarki.
To shi yarsa ce ta rasu kuma wajen haihuwa. To Yakubu Ibrahim muna alhini kuma muna muka gaisuwa. Salisu sai kuma malaminka.
Haka ne.
Malam Sunusi Ahmad. Malam Sunusi Ahmad ya rasu.
Allah ya gafarta masa.
Wato muna miƙa ta'aziyyar mu ga Mahmud Ahmed da kuma Sani Ahmad.
Allah ya sa rashin lafiyar da yayi Wato ta zama kafara a gare shi.
Filas. Wallahi malam.
Mutumin kirki ya koyar da ni.
Na sani.
Malami na ne kuma ya zama ina daga cikin ɗaliban da Allah ya sa yake ƙauna a rayuwa.
Na sani. Ana gaya min rasuwarsa kai ka faɗo min
Gaba ɗayan ƙaunarsa da take da mahaifina sai ya da min ita.
Allah sarki. To
Wallahi Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa.
Na ji ka ce kuma kama akwai wata rasuwa a makwabtan ku.
gidan su nan gidan su Falalu ba da Kasimu wata yaya su ce to kamar uwa ce ma saboda shekarun ta gaskiya da abin nan ma'aikaciyar mu ce ta lafiya.
Allah sarki.
Allah ya gafarta mata wannan wata mai shigowa za ta yi ritaya daga aiki.
To Allah ya ji kansu. Allahu akbar.
Sannan can Rimin Kira akwai gida Alhaji Sallau mahaifiyar su na suruta ita ma ta rasu da a lokaci ɗaya kai musu sallah.
Allah sarki.
Ran Juma'a
Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu.
Wallahi ni ma Samani komanda. Ka faɗa da ni duk da yake wancan satin ne aka rasu a Lagos. Shoulder ɗina ne wallahi.
Allah sarki.
Eh Samani komanda amin amin.
Allah ya gafarta musu. To masauraro a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen gigata ta rubuta wannan mako. Jagoran shirin nan dai Alhaji Ado Idwarawa ne da Ima Dauda Bature ta sada muku kundin shirin tsabtsab.
Eh?
Nake so.
Me kace?
Na'ima Dauda Bature ta sada muku suka ji wannan shirin tsabtsab.
A'a, da Allah ka tsaya kai mana filla filla.
Ai, haka yake.
Menene Ima Dauda Bature ta sada mu da
Na'ima Dauda Bature.
Na'ima Dauda.
wannan shiri Yake nufi.
Tsaf tsaf, haka nace ai.
A ba haka. Ta kai Na'ima Dauda.
Wai an ce aka yi wallahi masifaffe ne.
Waye masifaffe?
Ga
Malam, yi sallama da masu sauraro.
Ma sauraro Allah ka
To jiya Ya riga ya
lafiya mu.
Ina ba
koyar ya riga ya koyar bar haka muke kuma.
To ni Shehu Hassan Kano ke da kai wannan.